Masu kallo saurare, sannu ku da jimirin sauraron mu a cikin wannan shiri na musamman na bukukuwan sallah, wanda a yau za mu taɓa tarihi na masarautar Kano da kuma yadda ake hawa na daushe da sauran abubuwa da suke biyo baya na tarihi da kuma wato muhimmanci na irin waɗannan bukukuwa da ake yi a masarautar Kano. A tare da ni akwai masani na tarihin masarautar Kano, ƙwararre akan fassara da kuma wato ainihin fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi masarauta da kuma zamantakewar al'umma, Malam Ibrahim Ado Kurawa. Malam Ibrahim Ado, mune muku sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To babu shakka masarautar Kano wata ƙasaitaccen masarauta ce a ƙasar Hausa, wadda kuma wannan ƙasaita tasa ta yi shuhura a ƙasar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Musamman ma saboda wasu abubuwa da ita wannan masarauta take ɓanta da su na bukukuwa da al'adu wanda suka sha bamban da sauran masarautu a wannan ƙasa da kuma wannan nahiya ta Afirka. Za mu so mu ji yadda tarihin wannan masarauta yake daki-daki, ta yadda har za mu zo ga batutuwan da suka shafi irin muhimmancin da su waɗannan wato bukukuwa suke da shi a cikin wannan masarauta. Malam Ibrahim Ado, za mu so mu ji tarihin masarautar Kano.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kamar yadda ka ce, masarautar Kano tana da muhimmanci, tana da tarihi, tana da ɗaukaka da martaba a Afirka. Kuma wannan ya biyo bayan irin yadda ta riƙe kanta da kuma irin albarkar da Allah ya mata da yanayin tattalin arziki da jama'a. Kuma wannan abu ya faru tun da ita ta samu kafuwa tun lokacin Bagauda, wanda shine kusan sarki na fari na Kano. Kamar shekara dubu da fiye da dubu da 1020, tun da shekarar Masihiya 999 shine yawanci lissafin da ake yi na Bagauda. To kuma tun daga wannan lokaci abin da ya yi da shi da wanda suka biyo bayansa shine ƙoƙarin haɗa mutane, haɗa kan mutane na wannan nahiyar wadda ake cewa ƙasar Kano. Wanda ya kama tun daga ƙwaryar cikin Kano ɗin har ka je wato can Gwaram, wanda yake na ƙasar Jigawa, daga nan kuma har ka je wurin gaba da Jahun, ya haɗu da Haɗeja, nan kuma ka ɓulla har Ɓaɓura, can ka yi har abin nan ƙasar Tudun Wada, wadda ta yi iyaka da ƙasar Bauchi, nan kuma ka yi wurin su Gwarzo, su Ƙaraye da ta yi iyaka da Katsina. Wannan tun daga wannan lokaci suka rinƙa tafiya a hankali suna haɗa wannan mutane su zama ƙarƙashin hukuma ɗaya. Wadda kusan shi Bagauda ya fara, amma 'ya'yansa da mabiyansa suka biyo suna ta ƙaƙƙarawa. Ta zama Kano ita ce ta fice a ƙasar Hausa. Tunda abin da ake kira ƙasar Hausa, idan ka ɗauko tun daga Kebbi, wato Sokoto kenan, ka dangana da iyakar Borno, duk wannan ƙasar Hausa ce. Kuma ana amfani da harshen Hausa. Idan kai can sama har wurin su Maraɗi, su Damagaram, iyaka da Damagaram, kaga duk ƙasar Hausa ce. Ana amfani da harshen Hausa da al'adu na Hausawa, za a kusan duk irin abu ɗaya ne. To amma duk in ka duba wannan nahiyar, babu ƙasar da ta kai ƙasar Kano. Saboda irin albarkar da Allah ya yi wa Kano, tana tsakiya, ba ta samu kanta a irin yanayi da wasu ƙasashe za su zo su yi mata mulki, sai dai in sun kawo hari ma dai a biya kuɗi, kamar yadda Borno ta rinƙa yi, da wani lokacin ma aka ce Kwararrafa dai da sauransu. To amma kaga ƙasar tana nan yadda take, da tattalin arziki da arzikin noma da arzikin abin nan ya ake da suna saƙa da sauransu, da abun ƙarfe, duk ana yi a ƙasar Kano. To wannan ya taimaka wa sarakunan da mutanen ƙasar, ya zama cewa sun samu wata martaba da kuma wata kiyayewa da sauran ƙasashen Hausa ba kasafai suke samun irin wannan ba. To wannan ya sa har Allah ya kai wani lokaci aka samu Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda shi kuma ya zo ya fito da wasu tsare-tsare da Allah ya taimake shi suka samu kyakkyawar alaƙa da Shehu Magili, wanda ya zo ya fito da tsarin mulki irin na Musulunci.
Kuma Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya karɓi wannan, ya fito da abubuwa wanda aka ɗora al'ummar a kai, aka samu haɗin kai, aka samu zaman lafiya da sauransu saboda irin tarbiyya ta addini. Kuma shi Magili ɗin nan kaga ya zo daga ƙasar Algeria ne, da kuma yana da alaƙa da Andalus. Duk irin abubuwan da suke a can na sarakunan musulunci shi ya nuna wa Muhammadu Rumfa, wanda har ake cewa wannan shine tsarin mulki na farko a wannan nahiyar. To kaga wannan ba ƙaramin abu bane, wannan abubuwan da shi Magili ya nuna wa Rumfa. Kuma Rumfa ya aiki da su, a Kano ta sake samun ɗaukaka, aka samu zaman lafiya, aka samu arziki wanda ya sa ƙasar ta yi martaba, kuma abubuwa suka yi ta tafiya har ta kai wani lokacin da ya zama tsarin ya zama ya tabbata, wanda yana daga cikin irin abubuwan da ya sa arzikin Kano ya yi haɓaka. Kaga ya kasuwar Kurmi, ya buɗe ƙofofi da za a kawo cinikayya tsakanin ƙasashen waje, wato ƙasashen Larabawa da kuma har ma ƙasashen Kurmi, irin su abin nan wanda suke a ƙasar Ghana da sauransu. Fatake suna tafiya, duk dai abubuwa suna zuwa. To wannan ya sa arziki ya tabbata, kuma sarakuna suka shimfiɗa mulki, suka fito da tsare-tsare na yadda za a tafiyar da al'umma wanda ya dace da mutanen. Tunda kaga kamar a nan ƙasar mu yadda muke da shi tsarin mu ƙasar Hausa, za ka ga akwai tun lokacin Maguzawa. Misali, za ka ga akwai mutane sun haɗu da kan gida da unguwa da shugabansu, irin wannan. To tun daga nan irin wannan tsarin shine ya zama cewa an samu tsarin mai unguwa, an samu tsarin mai gari, wanda daga baya ya zama dagaci bayan alaƙar Kano da Borno. To kaga irin wannan tsari ya samo asali da irin zamantakewar mutane. To ya zama da mai unguwa da mai gari, zaka ji ana cewa sarkin gari kaza ma, kamar sarkin Dabi ko sarkin Bebeji da sauransu. To aka fara samun irin wannan. Sannan kuma har ya kai ga ƙolin ƙoli sarkin Kano.
Masha Allah.
To kaga tun daga wannan lokaci kuma sai ya zama cewa shi sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya fito da wani tsari wanda na mulki, wanda yawancin wurare ba a da irin wannan, wanda za a samu kamar a ce daidaito tsakanin sarki da sauran mahukunta. Shine abin da ake cewa tara ta Kano, wanda akwai hakimai a ciki, wasu 'ya'yan sarki ne, wasu kuma jarumai ne. Wanda a ɓangaren farko duk da yake ta samun canje-canje bayan lokacinsa da zuwan jihadin Ɗan Fodiyo da sauransu, duk ana samun canje-canje, amma dai asali shi Rumfa ne ya kafa wannan majalisa ta sarki wadda ake ce mata tara ta Kano, hakimai ne guda tara.
Tara ta
To daga baya za ga an cire wani an sa wani, haka dai, amma dai wannan asalin Rumfa ne ya yi shi. Kuma don a samu daidaito, a samu mulki, a samu adalci, kar ya zama sarki shi yake yin komai. Kaga ko tsari na musulunci ba za ta yi a ce an bawa sarki gaba ɗaya komai ba. Dole idan ba a samu shura da kuma abin nan ya aiki da suna a daidaito tsakanin mutane ba, za a zauna lafiya ba. Za a iya samun autocracy ko sarki ya zama cewa ya wuce misali kuma ya zama azzalimi. To kaga Rumfa ya fito da irin wannan abubuwa da za su sa daidaito a cikin al'umma. Kuma abu ya ta tafiya, daga baya abubuwa suka lalace kamar yadda yawancin ƙasashe na Hausa suka lalace kafin Shehu Ɗan Fodiyo ya zo ya fara wa'azi. Kuma tun da wa'azinsa na addini ne da koyarwa addinin musulunci, kaga ya fito da abubuwa, aka nunnuna wa mutane cewa irin wannan abin da suke faruwa ba daidai ba ne, na zalunci da na abubuwa da suke na bid'o'i da shirka da sauransu, an haɗa addinin musulunci da maguzanci. Saboda haka Shehu Ɗan Fodiyo ya yi wa'azi a ƙasar Hausa, mutane suka fara zuwa wurinsa. Kuma abin ya kasance tun da ko lokacin kafin Rumfa akwai babansa, ana ce masa, ina jin sarkin Kano Yakubu ne, lokacinsa Fulani suka fara zuwa, suka fara kawo littattafai na addini. Dama su a malamai suka zo. Saboda haka za ga cewa koyaushe a cikin harkar karatu suke. To sai ya zama yawancin almajiran Shehu Ɗan Fodiyo Fulani ne, amma da akwai Hausawa da sauransu. To kuma da ya rinka yin wannan wa'azi na cewa a koma abubuwa da suke daidai da sauransu, suka sarkin Gobir Abin da ya faru tsakaninsu ya faru. Saboda haka ya rubuta wa sarakunan ƙasar Hausa cewa duk almajiran Ɗan Fodiyan nan ku san yadda za ku yi da su. Idan ba haka ba za su rusa muku al'amarinku. Saboda haka shi kuma Shehu sai ya rubuta almajiransa duka, ya ce to kun ga abin da ya faru tsakaninmu da sarkin Gobir, kuma ku yi hattara, ku yi hijira, ku koma wuri ɗaya ku zauna, saboda kar ya zama an far muku. To shine mabiyan Shehu suka yi hijira a wurare daban, a wurare biyu a nan ƙasar Kano, wasu suka yi a nan Kwazazzaban 'Yan Kwando, wasu suka yi a Wudil, har Allah ya sa aka yi jihadi, suka hamɓare masu mulki. Su kuma suka zo suka kafa irin nasu mulkin wanda Yawwa, shine wanda mabiyan Shehu Dan Fodiyo suka yi, kuma abin ya canja daga wancan yanayi da yake da cewa sarkin Kano yana cin gashin kansa ba ruwansa da wani.
Shine mulkin Fulani.
Yanzu kuma sai suka yi mubaya'a ga Shehu Dan Fodiyo a can a Sokoto. Saboda haka sai ya zama cewa sarkin Kano kuma ya yi mubaya'a ga shi Amirul Muminin, ya zama sultan, shi kuma ya zama sarki kamar da yanda muke da shi yanzu. To abu ya yi ta tafiya, kuma aka samu canjin yanayi, tunda tsari ya zo daban, ba irin wancan na da ba. Kaga mulki zai canja. Da farko suka rinka tafiyar da abubuwa kamar dai yanda yake na almajirai, ba wani abin nan.
Ba ƙasaita.
Ba ƙasaita. To daga baya suka ga abin ba zai yiwu ba, saboda rigingimu da suka faru. Sarkin Kano Dabo da ya zo ya zama sarki, ya zama mutane da yawa suka yi tawaye, wasu suka ce sun fita ba za su bi shi ba. To kaga dole ya amfani da ƙarfi na mulki da kuma ƙarfi na irin tsarin yaƙi. Ya shekara 7 yana yaƙi a nan ƙasar Kano. Mutane da yawa sun fita, sai da ya dawo da su suka zama ƙarƙashinsa. Shine ma har ake ce masa Cigari. To kaga abubuwa suke ta tafiya, shi ma kuma 'ya'yansa suka gaje shi, saboda irin yanayin yadda ya zama cewa sarkin musulmi Aliyu Babba, wanda ya gaji Abubakar Atiku da sauransu, shi kuma ɗan sarkin musulmi Muhammad Bello ne. Amma shi yana da ra'ayin cewa a irin wannan abu na ɗaya gaji uba, wato dynasty. To saboda haka ya riski bayan Dabo ya rasu, sai ya naɗa ɗansa Usman. To kaga abu kuma ya tabbata cewa a zuri'ar Dabo ake sarkin Kano, wanda shine har muka zo yanzu. Bayan sun yi basasa a tsakaninsu, aka yi kashe-kashe lokacin sarkin Kano Tukur da yawa, shi kuma babansa Bello ya yi ƙoƙarin cewa sai ya naɗa shi bayan wansa da ya sarki ya naɗa 'yan uwansa da yawa, 'ya'yansa shi Abdullahi Maje Karofi sun yi ƙarfi. Saboda haka Bello da ya zo shi kuma yake ganin cewa shi ma zai kafa nasa gidan. To wannan ya kai matsayin da lokacin Tukur aka yi basasa. Daga baya aka yi yaƙi har aka kashe shi. Alu ya zo ya zama sarki, wanda lokacinsa Turawa suka zo, kuma abubuwa suka canja. To kaga zamani ya zo yanzu kuma an zama ƙarƙashin Bature, an shiga istimar, wato colonization da Bature ya kawo.
Zuwan Turawa.
Saboda haka Kano kuma ta zama ba a ƙarƙashin Sokoto take ba, tana ƙarƙashin Nasara. Bature ya zo ya kafa wata ƙasa mai suna Najeriya. To amma dama can mutane suna da alaƙa tsakaninsu. Mutanen Kano suna da alaƙa da mutanen Zazzau, tun da ƙasar daular Usmaniya ce. Mutanen Zazzau suna da alaƙa da mutanen Ilori Kwara, kuma haka dai duk gaba ɗaya. Saboda jihadin Ɗan Fodiyo ta yi ƙoƙarin haɗa kan mutane gaba ɗaya duk na arewa. Tun da aka yi jihadin nan ya zama cewa alaƙar mutanen arewa, Fulani ne, Hausawa ne, Kanuri ne, Nufe ne, Igala, duk ta zama abu ɗaya saboda tasirin da jihadi. Tasirin da jihadin Shehu Dan Fodiyo ta ita ta sa daular Borno ma ta tashi daga Zargamu ta koma Kukawa. Ka san daga Zargamu yanzu tana Yobe. To daga baya ma kuma abun nasu da ya sake rushewa, yanzu kaga Maiduguri take, ba suna ta cancanja wurare. To tun daga jihadin Shehu Dan Fodiyo aka ringa ya zama cewa tasirin jihadin nan ya shafi bare-bare. To haka tasirin jihadin Ɗan Fodiyo ya shafi kowa, mutanen Zazzau, mutanen Oyo. Kaga mutanen Oyo, Oyo Empire dole ta tashi daga inda take ta koma ta sake shiga Kurmi. Duk mutanen almajiran Shehu ne suka kai musu hari saboda ƙoƙarin da suke na haɗa kan musulmi gaba ɗaya na wannan nahiyar. To kaga tun daga wannan lokaci dama mutanen Najeriya Ƙasar da ta zama Najeriya, duk dai da bata zama ba, kamar yadda shehin malamin nan Ajayi yake faɗa cewa jihadin Ɗan Fodiyo ita ce abu na farko da ya fara ƙoƙarin haɗa kan mutanen Najeriya. Wannan ƙasar ta zama Najeriya. Kaga mawaƙan nan ma da suke cewa Najeriya babu ƙasar Shehu Ɗan Fodiyo, ai kusan da gaske suke, tunda tasirin wannan jihadin. To kaga tun daga wannan lokaci akala Kano ta koma Sokoto, ya zama sarkin Kano kuma yana ƙarƙashin sarkin
Sarkin Musulmi.
Nasara da ya zo kuma ya kafa Najeriya, sai ya zama cewa yanzu kuma ba ma Kano ake magana ba, ba ƙasar Kano ake magana ba, ba ƙasar Ɗan Fodiyo ko daular Sokoto ake magana ba, a Najeriya ake magana. Saboda haka wannan ikon nasa ya zo ya shafi yadda ake tafiyar da abubuwa a Kano da yanayin komai da komai, cewa yanzu mun koma Najeriya, yanzu kuma ba Sokoto ba, daular Usmaniya ba ce, ba Kano ba ce. Saboda haka wasu tsare-tsare suka shigo, irin abubuwan da suka shafe mu. Bature ya kafa doka, Lugard ya zauna ya Native Authority Proclamation, ya yi waye ordinance, duk abubuwan da ya ga dama sai ya zauna ya ce ya yi doka kaza, na hana kaza. Kaga ya zo ya shimfiɗa nasa Tsarin, wato na wannan state ɗin Najeriya.
tsarin.
To ita kuma Najeriya, ka san irin abubuwan da suka ta faruwa a cikinta. An zo an kafa hukumomi tun daga lokacin da ya zo ya Native Authority, Lugard, aka yi tafiya a shekarar 1954, aka samu canjin yanayi, za a fito da wani tsarin constitution, aka yi jihohi guda uku: Northern Region, Eastern da Western Region. To kaga duk Bature ne ya fito da wannan tsarin, irin wannan federation, wato irin zamantakewar da tsarin federaliya, cewa wasu za su iya cin gashin kansu kuma ga gwamnati guda ɗaya a can sama. To kaga wannan duk tsari ne na Bature, sai ya zama Kano kuma ta shiga cikin wannan tsarin a matsayin kawai wata ƙasa, wata nahiya. An ce mata province daga farko, daga baya ma ta zo ta zama state, jiha a Najeriya ko. To kaga duk wannan abu ne wanda yake shekara da shekaru, amma kuma yanayin rayuwar mutane da al'adunsu ba abu ne na wannan lokacin ba, abu ne wanda ya taho tun daga shekara 1000 suke ta tsari, suke ta tafiya, suna ci gaba, suna ƙara fahimtar wasu abubuwan, suna ɗauko wasu abubuwa suna ƙarawa ko tun da ita haka culture take ko Dynamic, abubuwa za su shigo, wasu za ka ƙara, wani kuma zai abubuwa da su cancanta abincinka, suturarka, yanayinka.
Haka ne.
Yanzu ko abubuwan aure ma da ake, kaga duk ana cancanjawa saboda yanayin duniya da globalization wanda duk ya shafi kowa. So kaga ba abu ne wanda yake zaka ce lallai wanda kake da can can ɗin nan sai ka yi shi. A'a, ana samun canji, ana samun ci gaba, wani lokacin a samu koma baya. To haka dai.
Barka da sallah daga Rahama Talabishin.
Wannan saƙon barka da sallah ne daga tashar Rahama Talabijin.
To ranka ya daɗe, in muka duba da wannan tarihi na ƙasar Kano da kuma bunƙasar ta da yadda kuma yanayin ta ke canzawa daga lokaci zuwa lokaci, wani abu muhimmi wanda yake na al'ada dangane da wato ainihin bukukuwan sallah shine irin waɗannan bukukuwa da ake yi wanda ya sha bamban da sauran wato ainihin masarautu na ƙasar Hausa. Yaya tsarin wato bukukuwan sallah yake a masarautar Hausa ta Kano?
To, kamar yadda muka sani, ita wannan sarautar da muke da ita yanzu ta Kano, idan ka duba shi Muhammadu Rumfa da muka faɗe shi, shi ne wanda ya tasirin komai na sarautar Kano.
Tsari.
Tsari. Shi ya gina wannan gidan Rumfa wanda kaga babu kamar sa duk Afirka.
Haka.
Saboda babu wurin da aka shekara 500 ana harkar mulki kuma har yanzu ana yi, wanda ya kai shi girma da ɗaukaka, babu shi a Afirka. Kaga Muhammadu Rumfa ne. Kuma Muhammadu Rumfan nan shi ya kawo wannan tsari na hawan sallah.
Na'am.
So kusan duk irin wannan abubuwan za ka ga Rumfa ne ya kawo su. To akwai hawa da ake yi ranar sallah, Sarkin Kano yana yi. Wasu ƙasashen ma wasu haye-hayen Kano ɗin sun kwafe su.
Haka fa.
Saboda irin ƙasaitar da Kano ɗin ta yi. Kuma duk duniya ba inda ya kai Kano hawan doki yanzu irin wannan na sallah, ba inda ake yin sa kamar Kano. So kaga da a ce mu wata ƙasa ce na mutane da suke da tunani sosai, wannan abun ya kamata mu ɗaukake shi. Kuma duk shekara mun zo muna yin wannan maganar cewa ya kamata mu bashi muhimmanci kuma mu tallata shi a duniya, tunda zai iya zame mana wani abu da zai jawo mana wata martaba da ƙarin arziki a duniya. To kaga shi Muhammadu Rumfa shi ya fara assasa wannan abubuwan. Kai hatta dawakin zage wanda suke bin sarki.
Suna daga dokuna wanda ba kowa a kansu.
Yauwa, suna daga cikin irin abubuwan da shi Muhammadu Rumfa ya kawo. Kuma kaga da hawan sallah, ranar sallah sarki zai fito kamar yadda yake a sunna ya tafi a ƙasa.
Na'am, zuwa masallacin
Zuwa masallacin Idi nan Ƙofar Mata.
Na'am.
To tun daga gidansa zai taho, ba a wasu kaɗe-kaɗe, ba wani abu da ake yi, sai dai addu'a, ana ta yin addu'a kamar Yauwa, yadda yake a sunna, kuma ya sa fararen kaya.
yadda lazimi.
To kuma da tasirin shi Sarkin Kano Dabo, za ka ga sarki da wannan bakan Dabon yake tafiya.
Na'am.
Shi Dabo dama baka ne da shi.
Na'am.
Saboda su Fulani Sulluɓawa suna daga cikin masu amfani da kwari da baka.
To.
Kuma sun shahara da wannan, ko lokacin jihadi, rundunarsu ta 'yan baka ita ce runduna wadda take Mai ƙarfi.
mai ƙarfi.
Kuma ko daga baya za ka ga a lokacin jihadi da Sarkin Kano Alwali ya je ɗauko wani hayar wani mutumin Abzin.
Buzu.
Buzu Agumbulu. To da wannan 'yan bakan Sulluɓawa su suka ruguza wannan abu.
Na'am.
To saboda haka su sun shahara da harkar kwari da baka.
To.
So za ka ga Sarkin Kano da wannan bakan na Dabo yake tafiya. Akwai wani mawaƙi ma da yake musu waƙa, bakan Dabo waye waye da sauransu. To za ka ga wannan ina daga cikin abun nan ɗin, abun nan alatin masarautar Kano.
Na'am.
Bakan Dabo. To da sarki ranar sallah da shi yake tafiya masallacin Idi, kuma yana sa fararen kaya da sauransu. Sannan kuma da mutanen da za su bi shi, akwai wani malami shi ma yana nan, ko ishiriniya yake karanta ko menene, za ka ga dai da shi ake tafiya.
Na'am, mai ishiriniya kenan.
Mai ishiriniya ne ko ka san shi ko?
Malam Adamu, eh.
To wannan jin ishiriniya ake karanta. To za a je, sarki ya je a yi sallar Idi, sannan idan an yi sallah sai kuma ya biyo ta Ƙofar Wambai.
To, a doki amma.
A doki zai Da sauran mutane yana tafiya.
Masha Allah.
In ya je akwai wasu wuraren da yake tsayawa mutane su yi addu'a, saboda an saba shekara da shekaru.
Shi ma tarihi ya biyo.
Yauwa, shi ma tarihi yake bi. A biyo ta nan.
Ta Zage.
Ta Zage, hanga ina jin Yola kenan ko?
Haka.
Sannan a gangaro nan wannan wurin na Shahuci, ita wata Kurawa, nan ma yana tsayawa da wasu a gaggaisa, a yi masa addu'a, a yi wa sarki addu'a, ya wuce, sannan ya zo nan.
Shahuci. Gidan Shatima.
A'a.
To.
Ok, sai ya fara zuwa gidan Shatima su gaisa da Resident.
Masu mahukunta.
Eh, resident tun lokacin Bature aka fito da wannan resident yana zuwa. Daga baya provincial commissioner yana zuwa, sannan an samu 'yancin mulki. Daga baya kuma gwamna yana zuwa su gaisa da sarki. Sannan sarki yana zuwa kuma ya yi magana. Ka sani akwai magana da yake A Ƙofar Ƙwaro.
Ƙofar Ƙwaro.
A ɗauka irin jawabai da zai wa mutanen ƙasa, mutanen gari, cewa damuna su yi ƙoƙari su ajiye abubuwansu da sauransu, da yara a sa su a makaranta, irin dai wannan abubuwan.
Jawabi na shekara da sarki yake yi ga al'umma.
Yawwa, jawabi na shekara da shekara sarki yana yi a nan, hakimai su yi gaisuwa, sarki kuma ya shiga gida a sukuwa. Kaga an gama hawan sallah.
Wannan shi ne ranar farko kenan.
Yawwa. To wannan an saba ana yi shekara da shekaru, kuma tun kafin Bature ya zo. Kaga Bature da ya zo ya gindaya wani abu nasa a ciki ko?
To shi wannan ya sunan wannan hawan? Shi ne hawan sallah?
Sallah. Hawan sallah ne. To kaga wannan ranar sallah ake yi, kuma za ka ga mutane da yawa sun je sun taru a wannan wuri suna kallo. Da can Turawa suna zuwa. Akwai wata irin rumfa da aka yi musu a nan kusa da masallaci, banda ta gidan Yawa, banda gidan Shatima.
Daga yamma.
To amma yanzu yanayin tsaron ƙasa, kaga Turawa ba na jin suna zuwa hawan sallah. To saboda haka wannan shine hawan sallah. Sai kuma washe gari da rana bayan sallar la'asar, sarki yana fitowa. Wannan shine ake cewa hawan daushe.
To shi kuma me asalinsa?
Shi kuma shi ma asalinsa dai daga Muhammadu Rumfa ne, wani bawansa da ake ce ma Daushe, da bai samu hawan sallah ba ya ce zai martaba shi ya masa hawa saboda shi kansa, saboda mahimmancinsa a yanda yake dai a wannan labarin.
Na'am, shi ya zagaya kenan da kansa.
Yawwa. To amma daga baya ya zama cewa sarki yana zuwa ya gaida mai babban ɗaki.
Mahaifiyarsa kenan.
Mahaifiyarsa. To kaga wannan koyarwa ce ta addinin Musulunci, saboda addini ya martaba mahaifiya fiye da komai da mutum zai. Duk wanda baya ganin girman mahaifiyarsa kaga bai asara duniya da lahira.
To ranka dai, daga wani lokaci aka fara zuwa wannan hawa na zuwa gaida mahaifiya?
Eh to, daga lokacin bayan wannan daushen, a ina jin kuma sai ya koma gaida mai babban ɗaki.
Sarki Samuel Sunusi ya yi? Na'am, to na'am.
Tunda kaga mai babban ɗaki, ai tun daga lokacin Rumfa ma akwai mai babban ɗaki. Ɗaya daga cikin masu babban ɗakin ma saboda martabarta aka fito da sarautar Ɗan Iya.
Haka, na'am.
To ka gani, to saboda haka ai yana da an daɗe ana yin wannan abu. Kuma tun lokacin da aka zo aka yi jihadin Ɗan Fodiyo, su ma kuma sun sake asasa wannan, musamman saboda matsayin mahaifiya da koyarwar mu ta addinin Musulunci cewa a girmama mahaifiya, a sada zumunci. Kuma kaga idi ai shi ma yana daga cikin irin abubuwan da ake so a idi, a sada zumunci. Idan sarki ya yi martaba mahaifiyarsa, kaga ai tarbiyya ce ga kowa cewa mahaifiya tana da muhimmanci, kuma wannan yana daga cikin ginshiƙen addinin Musulunci. To saboda haka idan wannan rana ta farko bayan sallah, sarki zai je ya gaida mahaifiyarsa, shine hawan babban ɗaki, hawan daushe.
Shi kuma ta ina ake zagayawa?
Daga nan in ya fito daga arewa ɗin nan, yawwa, zai taho ya biyo ta nan.
Mandawari?
A'a, Kabara yake biyowa yanzu ai ko? Kaga ya zo hannun ya taho zuwa Gwangwazo, ba nisa.
To da ai yana zagaya biyo ta Diso.
Tunda babban ɗakin ai da zagayen da ake yi saboda babu babban ɗakin da Allah ya mata rasuwa, mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero sai mai da shi zai zaga ya biyo ta Mandawari, ya biyo ta Galadanci, ya biyo ta nan, shikenan ya taho.
Sai ya
Kaga ai babu, sannan babu mai babban ɗakin. Allah ya mata rasuwa, shi sa ya fito da wannan hawan zagayen. Amma dai ana yin hawan daushen tunda babu mai babban ɗaki. Amma yanzu kaga tunda da mai babban ɗaki, kawai nan yake biyowa ya taho wasa.
To na'am.
To amma almuhim dai shine a kai ziyara ga mai babban ɗaki. Idan kuma Allah kamar wancan lokacin da babun, kaga sarki zai zaga saboda ya ga mutanen gari, wasu su gan shi, su gaishe shi, su yi masa addu'a. Tunda idan ba haka ba, ba za su ga sarki ba sai shekara shekara. Kuma saboda adon da ake yi da ƙayatarwar da bukukuwan, wanda abubuwa ne na nishaɗi, mutane suna son abin da yake na nishaɗi ko? Kaga yana da kyau a zaga a ga mutane a cikin farin ciki. Wa ina daga cikin abubuwan da suka yi masu muhimmanci ga idi.
Cewa mutane su yi farin ciki, mutane su gode Allah an yi azumi an gama lafiya, kuma a ci gaba da addu'a. To wannan zagayen yana daga cikin abubuwan da suke ƙara wa abin armashi da martaba, musamman mu a nan ƙasar Kano. To idan sarki ya je babban ɗaki ya fito, kuma zai zo nan ƙofar kudu, kaga zai tsaya nan, akwai manyan baƙi an gaggayyace su, za su yi
Wanda suke hawa sama.
Za su hau sama su kalli sukuwa, a zo a gaida sarki jahi, a gaishe shi. To kaga duk wannan abubuwa ne. Kuma yanda tsarin hawan yake, ai kaga tsari ne wanda yake ya haɗa parade da kuma abin nan ya yake da suna gwaji na abubuwa na yaƙi. Tunda duk ƙasashe ma suna yin irin wannan, zaka ga suna nuna ƙarfinsu, asali, musamman idan an zo kamar harkar independence ko kuma harkar wani abu da ya shafi kamar Rasha, kaga ko yaushe suna irin wannan parade, a fito da kayan yaƙi misali. Wanda kuma suke da al'adu na sarakai da sauransu, su ma za ga an fito da dokuna, an yi abin nan mai abin sha'awa da mutane za su gani. To wannan shi ma hawan sarki da sauransu shi ma yana da tsarinsa. Ko saboda irin yadda suke yanzu, kaga tun kafin azumin nan suke zama suna ta tsatsarawa inda sarki zai bi, yaushe za a fito, ya za ƙarfe nawa za a yi da sauransu. Banda kuma shi kansa yanayin shigar da ake yi. Misali kaga hawan safe za ga an sa alkyabba, amma dai fararen kaya ranar sallah sarki zai sa wannan. Amma kaga hawan daushe, tunda hawa ne na rana, babu magana alkyabba, sai dai kayayyaki, riguna za a sa masu tsada, a ƙura a daka.
Ado na.
Yawwa. To kaga wannan kuma kowa da akwai irin kayan da ya kamata ya sa.
Na'am. Su wato hakimai kenan da mabiya sarki.
To ai kaga hakimai, misali idan mutum hakimi ba dan sarki ba ne, ai kaga ba zai kunne biyu ba misali ko. To kaga irin wannan, sannan da tsarin yadda tafiyar take, duk da yake ita tafiyar ma asalinta tana da tasiri ne ga abin da ya shafi yaƙi, tunda ita kanta dabar da wannan kamar parade ne na soja ko. To saboda haka
Wato baje koli ne na tsarin yadda
za ka gani da wanda yake fito a gaba da dama asali tun kafin ma zuwan jihadin ɗan Fodiyo, Makaman Kano ina daga cikin kwamandojin sarkin Kano na yaƙi.
yaƙi
Saboda haka shine yake shigewa gaba a duk haye-hayen da za a yi, Makama shine a gaba saboda kwamandan yaƙi ne. To da aka zo aka yi jihadi, kaga Makama wanda asalinsu su zuri'an Malam Bakatsine ne. Malam Bakatsine shi ya yi jihadi da shi da wasu ɓangarorin suka yi jihadi a gabas ɗin Kano. Saboda haka Makama shi ne a gaba, sai kuma ɗan uwansa wanda in yana sarauta shi kuma zai bi shi. Kaga to yanzu da Makama ne da Dokaji su ne suke daga wannan zuri'ar Jobawa.
Jobawa.
To saboda haka bayan Makama kuma sai Sarkin Dawaki Mai Tuta. Shi ma kaga wani abin nan ne a wannan lokacin.
Rukuni ne daga cikin.
To saboda haka shi ma kuma idan da wani wanda yake dan uwansa ne
Na'am. Na wannan zuri'ar.
Na wannan zuri'ar, shi ma kaga zai bi shi. To a yanzu shi kaɗai ne. Sarkin Dawaki Mai Tuta. Wannan Alhaji Bello Abubakar Hakimin Gabasawa. To bayansa kuma sai Wali. To shi ma kuma da dama tare da su ma kuma iyayensu tare suka yi jihadi da su Makama a can a gabas. To saboda haka bayan Wali shi kuma da 'yan uwansa wanda suke su ma suna da sarauta za su biyo bayansa. Saboda haka yanzu kaga akwai Wali, akwai magajin gari, akwai sarkin fada, akwai Matawalle, akwai Talba. Duk wannan suna bin bayan Wali. To saboda haka bayan Wali kuma akwai abin nan Ɗan Amar. To shi ma kuma da ɗan uwansa Falaki.
To na'am.
Kaga suna biye da wannan. To bayan Ɗan Amar da Falaki sai Madaki.
To na'am.
To shi kuma Madaki da sauran 'yan uwansa da suke daga Yola. Kaga yanzu akwai Madaki.
Yolawa kenan.
Eh, akwai sarkin shanu, akwai magajin rafi, akwai magajin malam, akwai magajin rafi, akwai Ɗan Adala, Akwai Ɗan Masani, akwai Fagaci. To kaga duk wannan suna nan tafi. To bayan su kuma sai duk sauran hakimai wanda yake su ba sa cikin wannan Yawwa, akwai su da yawa.
rukuni.
Misali akwai su Durbi, akwai su Sarkin Yaƙi, su Katuka, su Sarkin Gaya, su Sarkin Ƙaraye da sauransu. Duk wa'annan su kuma suna bayan wa'annan in sun gama. To sai dukkan su sauran wa'annan hakiman in sun gama sai giwar sarki. Amma kafin giwar sarki ma ina jin akwai ɗanya. To kaga daga nan kuma Sai 'ya'yan sarki.
sai 'ya'yan sarki.
Saboda haka to kaga a wannan tsari giwar sarki tana tsakiya. So ko da yaƙi ne, kaga kafin ka kai kan sarki sai duk ka cinye wa'annan.
Waɗancan.
Ko?
Kuma su ne dama kuma da
Yawa, su ne dama za su kare sarki. Dama kuma haka aka yi lokacin da aka yi ko ma me ake yi tun kafin ma jihadi da lokacin jihadi, wa'annan su ne za su kare sarki. To bayan sarki kuma idan ma wani abu zai faru ko da an abin nan ɗin sarki, to sai 'ya'yan sarki. To kaga 'ya'yan sarki, waziri dama sarauta ce ta 'ya'yan sarki, shine na farko a cikin 'ya'yan sarki. So a cikin wannan daga sarki sai waziri, sai galadima, sai wambai, haka sai Sardauna, sai Ciroma, haka duk sarautun nan na 'ya'yan sarki. Sai ƙarshe kuma Sarkin Ƙaraye, shine wato dama can shi ma yana daga cikin kwamandoji da suke A baya na yammacin Kano, ana ce masa Ƙyauren Yamma.
a baya.
To haka wannan tsari yake na hawan sarki. To kaga ai abu ne wanda yake yana da alaƙa da tarihi, yana da alaƙa da tsarin tafiyar da mulki da tsarin zamantakewar al'umma, kuma yana da alaƙa da tsarin yaƙi wanda ake da shi da. Kuma ka duba za ga kowane hakimi yanzu, tun da dai ba abin nan ake ba, ba yaƙi ake ba, amma za ka ga hakiman kowa da irin nasa. Wasu su zo da masu algaita, wasu su zo masu da kaɗe-kaɗe, wasu da 'yan baka, wasu da 'yan wane ne ga su, ko wasu 'yan tauri. Su kowa dai da irin nasa Yauwa, wanda mutane za su gani suna kaɗe-kaɗensu kuma suna biki.
al'adun.
In wannan ya wuce ka ga wannan daban, kaga shi ma wata kwalliya ce.
Nishaɗi Ne.
Yauwa, su kowanne tsarinsa daban yake. Wasu ma sun ɗauko tsare-tsaren wasu ƙasashen sun saka, wasu ma za ka ga abubuwan irin Indiya ne, wasu dai gashi nan dai kowa da irin abunsa, saboda zamani da muke da shi yanzu ko an samu ci gaba.
Ci gaba,
Abin da kake da shi a nan ƙasar za ka iya ɗauko na wata ƙasar ka saka. To kaga a wannan tsarin haka ake tafiya da sarki. Duk wani hawa da za a yi, to haka tsarin sa yake. Giwar sarki ita ce a tsakiya, jama'a suna gaba, 'ya'yan sarki suna baya. To wannan shine tsarin hawa Na tafiya.
tafiya. Masha Allah.
Kuma kamar yadda muka sani, kowane hakimi da irin mutanensa, wasu dagatai ne, wasu 'ya'yansu ne, wasu waye, gashi nan dai za ka yi ta gani.
Dai za su biyo su a baya.
Shi ma kuma sarki a giwarsa da manya-manyan bayan sarki, su Shamaki, su Ɗan Rimi, su Sallama da sauransu, su madakin Shamaki, su madakin Ɗan Rimi duka.
Su ne a gefensa, hannu da dama.
To haka za a yi hawan Daushi, haka za a yi hawan wanda zai biyo bayan Daushi, wanda shine hawan Nasarawa. Shi kuma ake yi washe gari da safe. Wa sarki zai fito daga Ƙofar Kudu, ya bi ta nan, ya fita ta Ƙofar Nasarawa, ya je gidan sarki Nasarawa ya ɗan tsaya, sannan ya tafi gidan gwamna. Tun lokacin da ana tun daga resident haka zo provincial commissioner har aka zo gwamna. Nan ma ya je a gaisa da gwamna, sarki ya jawabi, gwamna ya jawabi, a faɗi abubuwa, hakimai su gaisuwa, sannan sarki ya fito. Idan ya fito an cancanja yanayin tafiyarsa.
Yanayin gurin da ake bi.
Kasan da can ina bi har ta Sabon Gari da sauransu, ya juyo ta Fage saboda mutane su gan shi.
An shiga Sabon Gari, dawo Fage.
To kaga amma dai an cancanja yanzu. To shi ma duk wannan abubuwa ne ana yin su saboda mutane su ga sarki, kuma sarki ya gansu, su nuna abun nan ɗinsu, su yi wa sarki addu'a, kuma su kalli abubuwa, ya abu na biki, abu na nishaɗi kuma Yauwa, ya ƙara wa Kano martaba a duniya cewa mu ma muna da wani abu da ba wanda ya kai mu yake yin sa.
Yan kaɗe-kaɗe da sauransu.
Kaga ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ne.
To haka za a yi rana ta biyu ta Nasarawa, sarki ya dawo gida kafin azahar saboda lokacin sallah. To kuma A sauka, washe gari idan da a huta, sannan wata rana a tafi Ɗorayi ko a tafi Fanisau, wanda su ma duk fadoji ne na sarki.
A sauka. Fanisau.
Yana zuwa can ya zauna, da safe za a tafi. In ya je ya zauna a zaman fadanci, mutane su zo daga wurare daban su gaida sarki, hakimai su zauna a yi gaisuwa, sannan sarki ya shiga ya huta. In yamma ta yi, ya fito ya biyo ta wata hanyar da inda wasu mutanen garin ma za su sake ganin sa.
Shi.
Duk dai abubuwa ne na bukukuwan sallah da ake yi saboda sada zumunci da kuma ƙarfafa al'adu.
Na'am. To ranka ya daɗe, duba da irin yadda wannan tsari yake na masarautar Kano da kuma waɗannan hawa da ake yi, me ya bambanta Kano ne da sauran wurare da kowa za ga cewa ƙoƙarinsa shine ya kwaikwayi irin waɗannan yanayi na hawa da ake yi a Kano?
Eh, to ai saboda kamar yadda muka faɗa tun farko, martaba Kano kaga tana da yawan jama'a. Wannan ya ƙara mata tattalin arziki mai ƙarfi da abubuwa wanda zai sa mutane, in kana da ƙarfi kowa zai so ya kwaikwaye ka. Kuma ba inda ake da irin wannan tsarin kamar na Kano ɗin. Saboda haka kaga dole mutane ai za su rinka ganin cewa wannan abu mai ƙayatarwa. Idan ka duba ma kasuwar Kurmi, ai duk yawancin kayan dokunan nan daga wasu ƙasashen ma duk nan ake zuwa a siya.
Haka fa.
Saboda me? Saboda Kano ta fi su.
Ita ce cibiyar.
Yawwa, ta fi su girma, ta fi su arziki. Saboda haka wannan abin da ake magana na tattalin arziki na economies of scale, idan kana da girma abubuwan karuwa za su yi. To saboda haka martaba Kano ce ta sa za ga sauran ƙasashen suna kwaikwayar wannan abin da ya shafi haye-hayen Kano ɗin. Misali yanzu kaga duk da martaba da Sokoto take da ita, sarkin musulmi na yanzu ma ba hawa dokin yake ba. Ko? Amma kaga za a yi sarki a Kano da ba zai hau doki ba, ai sai a ga kamar abun ma saƙo ne, ko?
Gaskiya.
Saboda abun ya yi tasirantu daga rayuwar mutanen Kano. A ce sarki ba doki, ai ba zai yi ba. Ranar Juma'a kaga sarki sai ya hau doki ya je masallacin Juma'a, ko? Idan wani abu zai faru ko a kusa da kusa ne, sarki zai hau doki ya je ya buɗe makarantar Islamiyya, ya yi abubuwa. Kuma wannan tuntun ake yin wannan tun fil azal. Dama sarki a Kano za a ga yana hawa doki yana zuwa abubuwa. Kuma duk lokacin da ya tashi hawa dokin nan, sai an fita da wa'annan abubuwan na ƙasaita, sai an fita da bindiga, sai an fita da algaita da abun nan kakaki da sauransu, wanda duk abubuwa ne da suke ƙara wa sarautar kwarjini. To wannan ya sa sauran ƙasashen Hausa, tunda Kano ita ce cibiyarsu, To madubinsu, kaga su ma dole su ga za su kwaikwayi wannan.
madubi.
Tunda misali yanzu kunne biyu, ai sarkin Kano Dabo ne ya fito da shi.
Haka.
To amma za ka ga sarakunan wasu garuruwan yanzu su ma duk kunne biyu nan suke.
Haka fa.
Saboda Kano. Amma wasu ƙasashen za ka ga ba sa yi, tunda sun san ba nasu ba ne na asali. Yanzu sarkin musulmi ba za ka ba zai kunne biyu ba, sarkin Gwandu ba zai kunne biyu, ko sarkin Kebbi ma na Argungu bayan kunne biyu, sarkin Katsina ma haka. Amma za ka ga sarakuna yanzu an yi mutum sarki ma sai ya ga cewa shi ayin bai kunne ya yi kunne biyu To kaga ai suna ganin kimar Kano ne.
cinye ba.
Ibn Khaldun yana cewa duk mutumin da duk wanda ya kwafi wani, ya tabbata cewa wannan wani ya To kaga mu ai abun alfahari ne a gare mu, kuma mu gode Allah cewa mutane ma suna kwafar Kano.
fi shi.
Duk wani abu na Bahaushe za ka Kano suke waiwaye su kwafa. Yanzu kaga Hausawan ƙasashen Turai suna so su fara haye-hayen sallan nan da sarautu. Kwanan nan zaka je sun zo sun ɗauki abubuwan nan, kuma kaga abin nasu ya bunƙasa tunda suna da kuɗi. Idan suka yi irin wannan shows ɗin a ƙasashen su, su shirya, su samu dokunan su sassa musu irin wannan abubuwan, za ka ga abun ya shiga duniya, ana cewa yes, ga wani carnival. Saboda shi Bature ai yana yin irin wannan abubuwan ne saboda bunƙasa tattalin arziki. Idan yanzu da za a fito maka da alƙalman da haye-hayen doki yake kawowa a magana tattalin arziki mu, za ka yi mamaki. To shi yasa mutane suke ganin wannan abun Da muhimmanci kuma ake ganin cewa ya kamata a ƙayata shi, a baza shi a duniya, saboda mu sani ya ƙara mana abubuwa da za mu amfana da su.
Na'am. To ranka dai, mu duba mu ga cewa da yawa daga cikin irin wannan bukukuwa da ake na sallah, wasu na ganin kamar su masu hawan masarautan kaɗai abin yake amfanarwa. Shin akwai wani amfani da sauran al'umma gari suke samu dangane da irin wannan haye-hayen dawakai da ake yi a lokacin sallah?
Ai su masu hawan ma su ai kashe kuɗinsu ma suke yi.
To.
Ko ba haka ba? Tunda kaga za su sai kayan doki, za su ba da abinci da mutane za su yi, su ai kashewa suke yi. Amma sauran mutane amfanuwa suke yi.
To.
Misali, yanzu masu kayan doki, ai kaga an taimaka wa tattalin arzikinsu. Ko masu kayan abinci an taimaka musu, saboda idan mutane suka shigo Kano kallo, za su ta siye siyan abubuwa.
Haka haka.
Ko ba haka ba? Saboda haka shi wannan taro ai wani abu ne da bunƙasa tattalin arziki. Tunda idan ka duba kayan nan, abubuwa ne wanda yake za a sarrafa su, da baduku da tela da masu cinikin kayan nan, duk za su amfana da shi. To saboda haka ba wai masu hawan ne kawai suke, su masu hawan ma ai kashewa suke. Su kuma sauran mutane amfani suke samu, saboda kuɗi ya canja hannu. Ai akwai ƙasashe da yawa da suke ƙirƙiro biki ma saboda su bunƙasa tattalin arzikinsu. Ina yanzu ƙasashen da suke ba da kuɗi su yi ba abin da ba za su yi ba don a yi kallon bal?
Haka ba.
A buga bal a ƙasar su, World Cup ko Olympics.
Saboda
ai sai ƙasa ta isa za ta iya yin wannan, saboda amfanin da zai biyo baya. Mu ma idan muka inganta, wasu za su iya karɓan franchise yanda za su nuna wannan daba ɗin a duniya, kuma zai jawo wata martaba da mutane za su kalle shi, kuma duk inda aka kalla kuɗi za a samu. Kawai dai ya danganta da irin yadda mu muka ɗora kanmu. Idan muka inganta shi, duniya za ta karɓe shi. Tunda yanzu Brazil, ba ka gani mutane zuwa suke yi carnival na Brazil? Donald Duck ma ya ɗauko shi ya kawo Kalaba. Yanzu duk shekara lokacin Kirsimeti, Kalaba mutane ne suke tahowa daga ko ina a Najeriya
don su zo su yi wannan taron
su je su yi kallon carnival. Su ma muka inganta, aka samu kyakkyawan yanayi na tsaro, za ka ga ya zame mana wata hanya ta samun kuɗi da ƙarin arziki, tunda baƙi za su zo wanda za su kalla, su zauna a hotel, su biya, su sai kayayyaki. Ko duk ƙasar da ka je da ta ci gaba, za ka ga suna da wani biki, suna da wani souvenir na wannan bikin da mutane duk bakon da ya je zai siya, kuma idan ya siya ƙarin arziki ne. Kuma idan aka nuna a talabijin, ko yanzu da duniya ta ci gaba a YouTube, waye waye, ƙarin arziki ne gare su. To saboda haka mu ma idan Allah ya kai mu lokacin da za mu gyara abubuwan nan ya inganta, a samu yanayin tsaro a Najeriya, sai ka ga wannan ma abin da za a samu a kansa ya fi abin da za a samu a kan fetur ko a wani abu. Idan misali mutum miliyan 1 suka shigo Kano lokacin bukukuwan sallah, kowanne ya zo ya kashe naira 10,000 10,000, nawa kake gani? Ai kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne, ko? To saboda haka shi abu ya danganta da yadda ka sa shi. Idan kai wannan tsarin, za ka iya samun wannan. Amma yanzu tun da babu tsari, sai ake ganin kawai kamar wasu ne suke kashe kuɗi. Amma idan aka zauna aka gyara shi, za ka ga wannan abun shi kansa ya riƙe kansa.
Na'am. To ranka da yanzu zuwa gaba, kasancewar shi wannan wato bukukuwa da ake yi, tarihi yana nuna cewa ana samun canje-canje a cikinsu. Yaya kake ganin cewa nan gaba wannan wato ainihin tsari zai kasance? Shin zai ci gaba da wanzuwa ne, ko za a kawo masa wasu sababbin abubuwa da za su shigo cikinsa wanda kuma zai canza daga al'ada da aka saba ta baya?
Ai kullum yanzu idan ka je hawan sarkin za ka gani, za ka ga kullum ana shigo da abubuwa na yanayi na zamani. Mutane ma sun ɗauko wasu abubuwan wasu ƙasashen, irin kayayyakinsu sun saka a ciki, ko? To yanzu kuma zamani ya zo da za ma mu iya sa live coverage irin naku na gidajen talabijin, mutane suna gani, ko misali.
A ɗauka kai tsaye.
To kaga wannan da babu shi, ko ba haka ba?
Haka.
Za kuma yin abubuwa daban-daban. Akwai shekarun baya lokacin da muna gwamnati, ai duk ƙasar da za mu je muna tafi musu da abubuwa In ka je embassies ɗinmu na Najeriya, za ka gani wasu wuraren da muka je mun kai musu irin Yanda gidan sarki yake, hotuna, portraits na gidan sarki da abubuwanmu da ake na al'ada, muna babbaza wannan To idan aka ci gaba da yi a hankali a hankali, lokaci zai zo da mutane za su rinka sha'awar wannan.
Na tarihi. bayanai, na'am.
Wasu ma tun daga wasu ƙasashen su rinka booking cewa zan je Kano Daba, misali, kamar yadda ake a Brazil. To kaga wannan duk ci gaba ne wanda muna fata zai zo mana nan gaba, insha Allah.
Masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a yi sallah lafiya.
To Allah ya ba mu sa, Allah ya ba mu ladan.
Masu kallon sauraron mu, nan ya kamata mu tsaya da wannan shiri na musamman, da fatan Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya maimaita mana, ya sa mu ga tabaɗin baɗaɗa lafiya. Bisalam.
Barka da sallah daga Rahama Talabishin.
Ga Muhammad Sanusi na biyu ya ƙara so a kan raƙuminsa. Ga Muhammad Sanusi na biyu ya ƙara so a kan raƙuminsa, kuma gashi na gaisuwa ana.
Tashar Rahama Talabishin na yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi barka da sallah.